Yanzu yanzu rahoto yake fitowa daga Sudan cewa Ad-Da'mu Sari', dakarun agajin gaggawa RSF, 'yan tawaye sun cafke ɗaya daga cikin kwamandojinsu wanda ake kira da suna Abu Lulu, wanda shine wanda ya jagoranci kisan kiyashin da ake zargin sun yi a cikin birnin Fashir. Asafa, wannan shine lakabin da ake wa Abu Lulu saboda yawan zubar da jini da kisan kiyashi da yake wa al'ummar Sudan yayin fafata wasu da sojojin Sudan. A cewar dakarun tawayen na Sudan RSF, za a ci gaba da bincikar Abu Lulu. Bayan tabbatar da laifukan da ya aikata, za a tabbatar da gami da zartar da hukunci a kansa.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka. Ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna a karo na biyu game da kisan kiyashin da 'yan Da'amu Sari, wato RSF, Rapid Support Forces, wato dakarun agajin gaggawa, ko in ce dakarun ta'addancin gaggawa na Sudan, waɗanda suka yi wa fararen hula kisan kiyashi tun a shirin da ya gabata mun hakaito muku. To kuma yanzu bayanai suna ta fitowa game da zalunci da fin ƙarfi da kisan kiyashi mai ban tsoro wanda 'yan tawaye suka yi. Kusan duniya gaba ɗaya ta ɗauka a halin yanzu game da wannan kisan kiyashi, wanda yana ɗaya daga cikin mafi munin kisan kiyashi wanda aka yi a cikin wannan yaƙin a cikin wato birnin Fashir da ke arewaci na wato yankin Darfur. Ba shakka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a yi tsaya a yi magana akan su da kyau da kyau a kuma nazarce su. Da haka wannan shine abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. A binciken da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tun daga wato 10 ga watan April har zuwa 24 ga watan April, 'yan tawayen RSF sun kashe tsakanin mata da yara ƙanana da tsofaffi waɗanda ba su je ba su gani ba, duka fararen hula ne, kimanin mutum 481. Haka zalika daga 11 ga watan April ɗin har zuwa wato 20 daidai ga watan April na shekara ta 2024 sun kashe akalla mutum 89. Daga cikin mutum 89 akwai mutum 19 da suka yi musu zata musu da hukuncin kisa a bainar jama'a. Haka zalika daga watan Mai har zuwa watan Disamba na shekara ta 2024 ɗin sun kashe akalla kimanin mutum 782, wanda waɗannan mutane da suka kashe gabaki ɗaya waɗannan mutanen 'yan ƙasa ne, asalin Sudanai ne suka yi musu kisan kiyashi. Haka zalika akwai mutum 1,143 wanda suka raunata, daidai da abin da Al'arabiya suka nakalto. Wannan shine abin da ɗan jaridar Al'arabiya ya tabbatarwa da ɗaya daga cikin wato mahukunta na ita wannan ƙungiya ta 'yan tawaye na kisan kiyashi, bisa binciken da wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ta tabbatar sun yi tun a shekarar ta gabata, wanda an haɗa da wannan shekarar adadin ya kai ga sun kashe mutane a iya cewa dubannan mutane. Wannan iya adadin abin da ya shafi waɗanda aka kashe kenan, banda waɗanda aka yunwatar, banda waɗanda aka, ina cewa waɗanda aka kashe da waɗanda aka raunata, banda waɗanda suka mutu ta hanyar yunwa, banda waɗanda aka raba da mahallinsu, wanda miliyoyin mutane ne a kowane sassa da kowane yankuna. Ba shakka 'yan tawaye sun yi aikin Allah wadai, sun aikata ɗaya daga cikin miyagun ayyuka wanda ya kyauta a ce duniya ta yi Allah wadai, an kuma yi ƙoƙarin dakatar da su, an hukunta su akan abin da suke. Wannan duka wala'alla wannan mutum ya taƙaice ne a birnin Fashir, banda sauran birane, wanda in an haɗa da sauran birane za a ce dubunnan mutane ne 'yan tawaye ɗin suka halaka, suka salwantar da rayuwarsu. Amma a birnin Fashir, kamar da muka gaya muku, sun yi wa birnin ƙawanya, sun riƙa mai kan uwa da wabi, inda suka riƙa kashe mutane. An ce sun bi gida-gida suna harbe mutane. In suka auna wannan gidan sai sun fasa shi, sai su koma kan wancan gidan, shi sai sun san yadda suka yi suka lalata wannan gida. Haka zalika sun riƙa tattaro mutane, kamar da wani wasu bidiyoyi suka nuna, duk da yake RSF suna ƙoƙarin musantawa, sai su tattaro mutane kamar mutum 50 ko mutum 30, wanda galibi za ka samu waɗannan mutanen suna da alaƙa da juna, ko dai makwabci, makwabta da makwabta ne. Sai a ɗauko makwabci na wannan gidan, a ɗauko makwabci na wancan gidan, sai a tattaro su, wanda wasu su mata ne ma, kamar da bayanai suka nuna, da yara. A galibi wanda suka wa wannan kisan kiyashin na bainar jama'a, wanda suka tattara su gida magidantansu ne. Yayin da wani gidan zaka je ka tadda akwai magidanci ɗaya yana da 'ya'ya biyu samari. Wani gidan zaka je ka tadda saboda yanayin yaƙi sun haɗu, family guda ne, 'yan uwa ne, suka zo suka tattare a wajen. Zaka iya samun maza bakwai, takwas, sai a tattaro su a haɗe su waje guda.
Bayan haɗe soja guda sai a buɗe musu wuta. Wani shaidani daga cikin mayaƙan RSF, kwamanda ne da ke jagorantar bataliya ta musamman, shi ke jagorantar wannan kisan kiyashi, wanda ake ce masa Abu Lulu. Wannan mutum Abu Lulu suna masa laƙabi da Larabci da Asafa ko Safahu Sudan, saboda yawan zubar da jinanan mutane da yake. Wannan shine wannan mutum kamar da kuke gani, kuma hotonsa ya nuna cewa shi ɗin ba mutum ne mai tausayi ba, ba mutum ba ne mai imani. Kuka dube shi za ku ga matashi ne da yake tsakanin 30 zuwa 40, ko ya ɗara haka to da kaɗan ne, wanda ya ƙoshi da haram, ya ƙoshi da jinanan mutane. Kamar da kuke gani, ya bayyana babu wata damuwa a kansa a cikin hoton. Duk da RSF suna ta ƙoƙarin kore wannan abu da aka jingina musu, misali a hirar da Arabiya ta da ɗaya daga cikin mahukuntansu, yana nuna cewa bidiyoyin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta saki ko bidiyoyin da aka saki kafafen yaɗa labaran Turai suka saki, waɗannan kamar misali Washington Post ta saki wasu hotuna, duka waɗannan sun musanta, sun ce wato ƙagaggu ne, mafabraka ne, ƙirƙirarru ne, wanda kamar suna nufin an ƙirƙiri su ko ta hanyar AI ko wani abun ko kuma editing da sauransu. To koma dai me suka faɗa, ko da a ce sun musanta hakan, duniya ta gaskata, ta kalli hakan a matsayin wato laifi. Duka bidiyon sun nuna yadda suke tara mutane waje guda su harbe, da yadda suka ƙona ma wasu gawawwaki, la hawla wala quwwata illa billah, yadda suka riƙa bin waɗanda ke guduwa, ga mutane suna ta gudu, kowa bai san inda zai je ba, inda suke harbin wasu, wasu kuma suka sha daga fasu. Duka waɗannan suna cikin miyagun ayyukan RSF waɗanda aka zarge su da su sun aikata, banda zaluntar mata da dukansu da ci musu mutunci da ci musu zarafi da sauran abubuwa. Da haka ne RSF suka ƙwace birnin Fashir, duk da gwamnatin ƙasar ta ce sojojinta sun janye ne domin kuɓutar da rayukan mutane. To amma rayukan mutane ba su kuɓuta ba, RSF na ci gaba da yin kisan kiyashi. A wannan hira, wannan jagora na RSF ya musanta, ɗaya daga cikin jagoran RSF ya musanta abin da ake zargin su da shi. Abin kunya a yanayin maganganun da yake yi kama kama ne. Na ɗaya, ƙoƙarin cewa wannan abu ɗabi'a ce ta yaƙi kawai, ma'ana bayan an tabbatar da gafi mutane kun kashe, an ce kun tattara mutane maza da mata kuma su kisan kiyashi, kun kashe mutanen da ba su je ba su gani, fararen hula, sai ce wannan ba bai inganta ba, bidiyon bai inganta ba, kuma amma a maganganun su sai ce ɗabi'a ce ta yaƙi. Wani gurin sai ba da amsa da cewa a tambayi ɗaya ɓangaren, wato ma'ana a tambayi sojojin gwamnati, su ne suka jefa su a cikin wannan yaƙin la'antacce, su ne suka jefa su a cikin wannan la'antaccen yaƙin. Sai ɗan jarida ke lazumta masa cewa kaga kenan ka tabbatar da an yi kisan, matuƙar kana cewa a tambayi ɗan ɗaya ɓangaren, ka tabbatar da an waɗannan mutanen kisan kiyashi. Kaga kenan maganar cewa waɗannan bidiyon ƙagaggu ne babu ita. Ko da kanku kuma kuna tabbatar da cewa kun waɗannan mutanen kisan kiyashi, tun da gashi kana cewa aje a tambayi ɗaya ɓangaren, su suka jefa su a cikin wannan yaƙin la'antacce. Kamar ɗan tawaye yana amfani da irin yaren da Isra'ila take amfani da shi. A duk lokacin da Isra'ila ta je ta kisan kiyashi, sai ta ce ai Hamas ne suka jawo musu, ko su ce sun ɓoye fararen hula a cikin su, suka jawo musu. Kaga shi ma yaren da yake amfani da shi kenan, cewa gwamnati ce ta janyo musu, ba su ba ne ba, wanda hakan yake gaskata abin da ake zargin su da shi, cewa sun yi wannan kisan kiyashi a cikin wannan birni. Allah ya muku rahama. Wannan shine a takaitaccen abin da na nakalto, na tattaro muku daga hirar da aka yi da shi. To daga ciki kuma ma dai ya kamata yi magana yadda ta kaya ƙarshen hirar, shine zargin su da ɗauko sojojin haya daga Chadi da Nijar. Ya musanta wannan, inda ya ce wannan shi ma kagaggen zance ne, bai tabbata ba kwata-kwata. A mayaƙan su babu wasu mayaka na wato sojojin haya da suka ɗauko daga Nijar ko Chadi. Sai ma ya juyar da reshe ga mujiya, inda ya ce ya yi sojojin gwamnati masu ke da sojojin haya, suna nan na Iran waɗanda suke kisan kiyashi, suna nan a bakin wato Baharul Ahmar da sauran yankuna. Yana mai tabbatar cewa gwamnati ita ce take amfani da sojojin haya 'yan ta'adda na Iran, kamar da yake faɗi, wanda dama mun san Iran tana mara wa gwamnatin Sudan baya. To Allah muku rahama. A wannan a taƙaice kenan game da abin da yake faruwa a birnin Fashir, da irin wannan rashin tausayi da irin wannan rashin imani da ake nunawa. Ba shakka waɗannan hujjoji ne a fili, kuma ko da suna korewa, abin da mutanen garin ke faɗi a yanda ake hirarraki da su na irin wannan ayyukan ta'addanci ya riga tabbatar da hakan. To daga nan ne za mu gane cewa waɗannan 'yan tawaye, me yasa duniya ta yi shiru a kansu? Ya kuke gani da a ce Yahudawa ka je ake kisan nan? Ya kuke gani da Amerika ne ko a Faransa ne haka ta faru? Tuni ƙasashen duniya za su shawo kan abin. To amma da ke jina nan musulmi ne, kaga Amerika tana daga kafa, Faransa tana daga kafa. Duk abin da kaga yana faruwa na kisan kiyashi a duniya, in ƙasashen kafirai ne, dandana za a shawo kan matsalar, amma ƙasashen musulmi ne, za ga ba za a shawo kan matsalar ba. Ya yaƙin Rasha da Ukraine, da a ce wato Ukraine ƙasar musulunci ce, to da abin ya fi haka ƙazanta.
Dan ba ƙasar musulunci ba ce, shi sa duk har-haren da Rasha take kawo tana takatsantsan. Musulmi shine wato karkatacciyar kuka. Wallahi da a ce ƙasar musulmi ce ta haɗa su da Rasha, ko kuwa Amurka, a kaddara misali Amurka ita ce take wannan faɗa, ta haɗa ta da ƙasar musulmai ko Isra'ila ko ta ƙasa daga cikin ƙasashen Turai, to za su yi musu sama da abin da Rasha take wa Ukraine. Ko Rashan ce za ta yi wa ƙasashen musulmai inda su ta haɗa su sama da abin da ta yi wa Ukraine, saboda ana jin tsoron hoɓɓasa wa ƙasashen kafirci. Amma musulmi ne, musulmi ya arha, kai ka ce ƙasashen duniya sun yi taron dangi sun halatta jinin musulmi. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.